Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 7. Ƙarasawa da ne area ɗin suka yi, wanda tuna an riga da an ƙara yawan kujerun wajen. Saɓanin da da kujeru huɗu ne a wajen. Zama suka yi dukkaninsu yayin da Momi ta shiga ƙoƙarin serving ɗinsu. Abu ne ya ɗago kai tare duban Momi cikin kulawa ya ce, "Ki sa a kira min Laila." Wani baƙin ciki ne ya tokare maƙoshinta, san ba ta son kulawar da Abu ke bawa Laila. Ba tare ranta ya so ba, ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan. Ta ce ta je ta kira wa Laila. Cikin sauri kuwa haka mai aikin nasu ta tafi don cika umarnin Momin. Laila da har yanzu ke zaune a kan sallaya ta lamshe idanunta tare da dafe saman mararta da ke murɗawa. Jin ana nokin ƙofar ɗakin nata ne ya sa ta buɗe idanunta tare da juyawa ta zuba wa ƙofar idanu. Jin an ci gaba da yin nokin ɗin ƙofar ne ya sa ta miƙe tsaye. Duk da cewa tana jin ciwo a mararta, amma haka ta cije. Ƙarasawa jikin ƙofar ɗakin ta yi tare da buɗewa. "Ki zo in ji Hajiya." Mai aikin ta faɗa tana mai kafe Lailan da idanu. Kai Laila ta jinjina alamar to. Sanin halin Momi yasa ba tare da ta koma cikin ɗakin ba, ta fito. Yayin da ta ware ɗan kwalin da ke kanta ta ɗan yafa zuwa wuyanta. Duk da dama, ɗan kwalin da shi da babu duk ɗaya, don yana showing sosai. Tana ƙarasowa cikin falon ta kai dubanta kan dining area ɗin. Take kuwa idanunta suka sauka a faffaɗan bayansa. Kasancewar zaman da yi ya bawa cikin falon baya ne. Wani irin fitinannen sanyi ne ta ji na shiga cikin jikinta. Yana kuma ratsa tafin ƙafarta, yayin da hancinta ya shiga zuƙo mata da daɗin ƙamshin turarensa. Ƙasa ta da kanta tare ƙarasowa dining area ɗin. Najib da ta shigowarta cikin falon ya zuba mata idanunsa. Har zuwa yanzu kuwa bai ɗauke kallonsa daga gare ta ba. Bai san me yasa ba, haka ne yake samun kansa da son kallonta. Wani abu na musamman yake ji a dangane da ita. Cikin sanyi ta ja kujera ta zauna. Ɗan ɗago da kanta ta yi bisa tsautsayi idanunta suka faɗa cikin na Najib da ke ta jifanta da kallo. Mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Sauke idanunta ƙasa ta yi, tare sauke su akan ‘yan yatsun hannun Abdulmalik da ke ɗaure bisa saman tebul ɗin cin abincin. Kurawa kyawawan fararen yatsun nasu idanu ta yi, wanda suke ɗauke da kyawawan farata masu sheƙi. Yatsansa na tsakiya ta kurawa idanu wanda ke sanye da wani gyaɗaɗɗen zobe. A jikin zoben an rubuta AM da manyan baƙi. Kallon zoben da ke hannunta ta yi da kyau, san ba su da maraba da wanda ke hannunsa. Sai dai ita harufan da aka rubuta a kan nata, LM ne, nashi kuma AM. Ɗan jim ta tare da murza zoben nata. Duk da ita kanta bata san da ya aka yi zoben ya shiga hannunta ba, amma tana son zoben sosai. Don ba ta taɓa mantawa wata rana tun tana ƙarama, ta kwanta bacci ko da ta tashi sai gani ta an sanya mata wannan zoben a ɗaya daga cikin yatsun hannunta. Tun daga wannan lokacin kuwa bata taɓa cire zoben ba. Yana nan a hannunta. So take ɗan saci kallonsa amma nauyin hakan take ji. Ganin duk sun fara cin abincin ne yasa ta ɗauki plate ta yi serving ɗin kanta. Duk yadda ta so cin abincin nata, ta kasa, domin haka nan take jin kallon da Najib ke yi mata duk ya takura ta. Gefe guda kuma ga ciwon mararta da ya tsananta. Rinsa idanu ta yi tare ɗan karyar da wuyanta gefe. Ciwon mararta take yi sosai. Najib ne ya tsaye da cin abincin da yake tare da zuba mata idanu, don ya karanci cewa akwai abin da yake damunta. "Laila," ya kira sunanta cikin wata irin silent voice. Laila da a yanzu ciwon nata ya kai makura, har ta kai ga idanunta sun kaɗa sun yi jajawur. A hankali ta ɗago da kanta ta kalle shi. Idanunsa ya ɗan zaro waje ganin yadda idanunta suka sauya launi ne. Yasa cikin kulawa ya ce, "Are you okay?" Samun kanta tai da kasa tanka masa. Lokaci ɗaya wasu hawaye suka kwaranyo daga cikin idanunta. Wanda saukan hawayen nata ya yi daidai da ɗago da kan da Malik ya yi, wanda tun zuwanta bai ɗago da kansa daga abin da yake yi ba. Ganin hawaye a idanunta ne ya sa shi janye idanunsa daga kanta. A sanye ya ɗan limshe idanunsa. Idanu Najib ya zuba mata ganin yadda take ta mutsu-mutsu, ga kuma hawaye still na sauka akan fuskarta. Ganin yadda take tauna lips ɗinta ne ya sa shi jin wani iri a jikinsa. A sanyaye ya sake kiran sunanta a karo na biyu kenan. Kasa amsa masa ta yi, sai ma rintsa idanunta da ta yi, tana ciza labbanta.
A sanyaye ta sa hannu ta share hawayen da ke kwance a kan fuskarta. Jin ba za ta iya jurewa ba ne ya sa ta ɗaura kanta a kan tebul ɗin cin abincin. Sosai marar nata ke ci gaba da murɗawa. A hankali ta soma sakin shishiƙar kuka tare da dafe saman marar nata da hannuwanta. Tashin sautin shishiƙan kukan nata ne ya sa hankalin su Abu Jahid dawowa kanta. Cikin kulawa haɗe da nuna tsantsar damuwa, Abu Jahid ya ce, "Subhanallahi Laila, lafiya me ke damunki?" Yi maganar cikin yanayi na ɗan ruɗewa. Jin murya Abu ne ya sa kukan nata ƙaruwa, cikin shishiƙan kuka ta ce, "Abu marata ne, Abu marata za ta faɗo ƙasa, ciwo nake ji sosai." Cikin tausayawa Abu da Alhaji Ahmad suka haɗa baki wajen faɗin, "Subhanallahi." Ɗan jim Abu Jahid yayi, take kuma tunanin kiran dakto ya zo masa. Waya ya zaro daga cikin aljihunsa cikin yanayin damuwa ya ce, "Bari na kira dakto ya zo ya duba ki ko?" Bai saurari komai ba, ya yi dialing ɗin lambar Dr. Ishak. Bugu biyu kacal Dr. Ishak ɗin ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne, Abu ya masa bayanin abin da ke faruwa. Kasancewarsa family doctor ɗinsu ya sa take ya ce gashi nan zuwa. Jin haka ne sa Abu ya ajiye wayar. Kallon Laila ya kuma yi wanda har yanzu ke aikin kuka. Yayin da ta dukunkune jikinta waje ɗaya da dukkan alama ciwon marar nata ne ke wahalar da ita. Cikin tausayinta Abu ya ce, "Sannu ko Laila, yanzu doctor zai zo. Zai zo ya duba ki, I'm sorry. Je ki ɗaki ki kwanta kafin Dr. Ishak ɗin ya zo." Jin abin da abin ya faɗa ne ya sa ta ɗan ja kujerar take kai baya, cike da son daurewa ciwon da take ji, ta miƙe tsaye. Tashin ta tsaye kuwa ya yi daidai da wani irin murɗawar da marata ta yi, wanda hakan ya sa ta rinsa idanunta da ƙarfi tare da sakin wata ‘yar ƙara. Take jiri ya kwashe ta, hakan ya sa ta tafi lu za ta faɗi. Cikin azama Najib ya sa hannu ya taro ta, ta faɗa jikinsa. Daidai lokacin kuwa Malik ya ɗago da kansa. Saboda tunda ta fara kukan nata ya sadda kansa ƙasa, bai sake ɗagowa ba sai yanzu. Ɗago idanunsa da ya yi, ya yi daidai da faɗawar ta jikin Najib. Wani irin abu ne ya ji ya ciki ƙahon zuciyarsa, wanda zafi da raɗaɗinsa ya ratsa cikin ƙwaƙwalwa da sassan jikinsa. Rinsa idanunsa ya yi da suka kaɗa suka yi jajir tare da buɗe bakinsa, ya fesar da wani zazzafan numfashi. Najib kuwa taro lailan da ya yi ta faɗa jikinsa ne, ya sa su jin wani irin shock. Take ji gaba ɗaya tsigar jikinsa sun mimmiƙe. Lokaci ɗaya wani irin yanayi ya soma ratsa ƙashi da ɓargonsa. Hannayensa da ke rawa ya kai kan kyakkyawar fuskarta. Cikin wata irin murya mai sanyi ya ce, "Laila, please wake up. Ki buɗe idonki please." Ya faɗi magana a ɗan ruɗe, don yadda ya ga idanunta na lamshewa, ya sanya shi jin faɗuwar gaba. Duk da cewa tana jinsa, amma ba za ta iya amsa masa ba. Saboda haka nan take jin kamar tunaninta da hankalinta na ƙoƙarin barin jikinta. Idanunta ne suka ci gaba da lamshewa yadda jikinta ya saki. Ganin haka ne sa Abu tasowa hankalinsa a matuƙar tashi ya taho kan Lailan. Ɗago ta yi daga jikin Najib ɗin, a hankali Abu ya shiga girgiza ta tare da soma kiran sunanta. Ganin kamar bata cikin hayyacinta ne ya sa Abun ɗago kai ya dubi Malik, wanda ya lamshe kyawawan idanunsa, yayin da ya kamar bai san abin da yake faruwa ba. Hankalin Abu ɗan tashe ce, "Please MJ, sake kiran Dr. Ishak. Laila ta fara fita daga hayyacinta, ba na son wani abu ya same ta." Abu bai idda maganar tasa ba, Dr. Ishak ya shigo cikin falon. Ganinsa ne sa Abu sauƙi ajiyar zuciya. Da kansa ya ɗaga Lailan inda ya kwantar da ita a kan wata limtsimemiyar kujera da ke nan side dining area ɗin. Ƙarasawa cikin falon Dr. Ishak ya yi. Hannunsa riƙe da ‘yar jakarsa wacce ya zuba kayan aikinsa da ya san zai buƙata a ciki. Cikin kulawa Abu da duk ciwon Lailan ya sa shi cikin damuwa ya ce, "Please doctor, ka yi checking ɗinta, na ga kamar ba ta motsi." Kai da ta Ishak ya jinjina alama duk yadda abin yake so, haka za a yi. Ɗan rankwafawa ya tare da buɗe jakarsa, ya ciro abubuwan da ya san zai buƙata. Cikin wasu ‘yan sakanni ya gama yi mata duk wani gwaje-gwajen da zai yi mata. A cikin ‘yan sakannin nan kuwa idan ka kalli fuskar Abu da kuma Alhaji Ahmad, damuwa ce kawai zaka hango a kwance. Yayin da Najib kuwa ya ba da dukkan wani attention ɗinsa a kan Lailan. Fararen kyawawan leg ɗinta wanda suka ɗan bayyana yake kallo. Sakamakon doguwar rigarta da ta ɗan ɗage. Ya zuba wa kafafun nata idanu baya ko kiftawa.
Daga cikin zuciyarsa kuwa abubuwa da yawa yake sakawa. Malik har yanzu idanunsa a limshe suke. Ga wanda bai san me ke faruwa ba, idan ya zo zai iya tunanin cewa bacci yake yi. Sai dai kuma a zahirance ba haka ba ne. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. A hankali yake fitar da numfashi, yayin da yake jin jikinsa duk babu daɗi. Lokaci ɗaya ya ji kansa na yi masa ciwo. Jingina bayansa da jikin kujerar da yake kai yayi. Ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai. Daga cikin kirjinsa kuwa zuciyarsa ce ke bugawa da sauri da sauri. Daga ɓangaren Dr. Ishak ma, ajiyar zuciya ya sauke. Don gane abin da ke damun Lailan ya sa komai ya zo masa cikin sauƙi. Kuma ciwon nata ba irin sosai irin wanda zai tsoratar ɗin nan ba ne. Wasu irin ruwan injection guda biyu ya ciro a cikin jakarsa tare kuma injection ɗin. Take ya soma haɗawa don ya san idan ya yi wa Lailan su za ta samu relief. A hankali ta ɗan soma ware shanyayyin idanunta wanda suka yi luhu-luhu. Da dukkan alama tana jin ciwo a jikinta sosai. A kan da ta Ishak ɗin ta sauke idanun nata, wanda ke tsaye yana haɗa ruwan allura da zai mata. Ganin allura a hannunsa ne ya sa ta ƙarasa ware idanun nata. Take jikinta ya soma ɓari saboda tsoro. Ganin ta buɗe idanunta ne ya sa Abu ya ƙaraso kusa da ita. Cikin kulawa ya ce, "Laila, sannu ko ya jikin naki?" A shagwaɓe ta ɗan soma girgiza kanta cikin muryarta da ta canza amo ta ce, "Please Abu, ka faɗa masa ba na son allura." Murmushi Abu ya tare shafa kanta cikin matsanancin tausayinta ya ce, "Sorry, ba zai miki da zafi ba, kuma ai allura ita ce za ta kashe miki zafin da kike ji. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri a miki allura, kin ji ko?" Abu ya faɗi maganar cikin lallashi. Kai ta ci gaba da girgizawa, hawaye suka cika idanunta. Allah ya sani a rayuwarta tana matuƙar tsoron allura, saboda haka ne ma ko ganinta ba ta sanyi. Ganin da gaske allurar Dr. Ishak ke ƙoƙarin yi mata ne, yasa ta fashe da kuka. A matuƙar tsorace ta soma girgiza kanta, tana ɗan yarfa hannunta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Please ya MJ, ka ce kada ya min allurar nan, ina jin tsoro, please." Ta ja maganar cikin wani irin yanayi da ke nuna cewar ba da iyaka bakinta take yin maganar ba, har cikin zuciyarta. Saukan maganganunta a cikin kunnuwansa ne ya sa shi rintsa idanunsa da ƙarfi. Lokaci ɗaya wasu abubuwa suka shiga yawo a cikin tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa. Tabbas irin hakan ya taɓa faruwa wani lokaci da take buƙatar taimakonsa, kamar yadda take yi a yanzu. Kansa ya girgiza yayin da abubuwan da suka faru a baya ke ƙoƙarin dawo masa. Lokaci ɗaya tunaninsa ya soma juyewa. Abubuwa da yawa ne suka shiga bujiro masa. Lokaci ɗaya jikinsa ya soma ɓari. Take jijiyoyin jikinsa suka mimmiƙe, wanda hakan ya sa gashin jikinsa ya mimmiƙe. Ba zai iya jure yanayin da yake ciki ba. Kukan Laila ne ke ƙoƙarin haukata masa tunani. Ji yake yi kamar ana buga masa guduma a cikin kansa. Idanunsa ne suka soma yi masa gizo. Abin da ya faru da Laila shekarun baya da suka wuce ne. Kansa ya soma girgizawa take gaba ɗaya mood ɗinsa ya sauya. Cikin wani irin matsanancin huci, haɗi da nuna zallan yanayin da yake ciki. Da ƙarfi ya bugi tebul ɗin da ke gabansa, wanda hakan ya jawo plate da kuma glass cup ɗin da ke kan tebul ɗin suka tarwatse, tare tarwatsewa a ƙasa. Ƙarar buga tebul ɗin da kuma fashewan cups ɗin ne da ya cika falon ne, ya sa su Abu a tsorace suka mai da hankulansu gare shi. Hatta da ta Ishak da ke shirin yi wa Lailan allura, sai da komai ya yi, ya zuba wa MJ ɗin idanu. Har yanzu jikinsa rawa yake yi, yayin da ya dunkule hannayensa waje ɗaya yana sakin wani irin zazzafan huci. Ganin yadda jikinsa ke ta faman rawa ne, ya sa Abu cikin yanayin sanyi ya kira sunansa. Jin muryar Abu a cikin kunnuwansa ne, ya sa duk wani tunaninsa tsayawa cak. Zuciyarsa tafasa take yi, yayin da yake jin zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Kansa ya girgiza don baya jin zai iya jurewa yanayin da yake ciki. Miƙewa tsaye yi cikin wani irin taku da ke bayyana zallan izza da kuma ikonsa, haɗi da nuna cewa shi ɗin tsayayyen namiji ne, ya nufi ƙofar da za ta sada shi da falonsa. Ko gani sosai baya yi saboda yadda idanunsa suka kaɗa suka yi ja.
Idanu su Abu suka zuba masa har sai da ya ɓace wa ganinsu. Ajiyar zuciya Abu ya sauke ta da zama akan kujerar. Ya zauna akan kujerar ya yi shiru. Da yawan lokuta wani abu na haukata tunanin ɗan nasa wanda bai san ko menene ba. Ba tun yau ba ya fahimci cewa Malik ɗin na da wata damuwa a cikin zuciyarsa wanda ya kasa bayyana wa kowa. Limshe idanu ya yi lokaci ɗaya ya ji zuciyarsa ta karye. Hakika rashin Ummu Abdiya shi ya ruguza rayuwarsu. Tabbas ya sani, da tana nan duk wata matsala ta Malik za ta sani, a matsayinta na uwa. Laila da ganin yadda Malik ɗin ya rikide lokaci ɗaya ne ya sa ta ji zuciyarta ta sake raunana. Ta so a yau ɗin ko da sau ɗaya ne ta kalli kyakkyawar fuskarsa. Sai dai hakan bai yiwu ba, don ko a yanzu bayansa kawai ta gani. Kallonta da ta Ishak yayi cikin son lallaɓa ta ce, "Ki tsaya na miki allura, ba zan miki da zafi ba." Kanta ta girgiza take kuma ta saki sabon kuka. Cikin muryarta da ke rawa ta ce, "Tsoro nake ji, please ya MJ, tsoro nake ji." Ya MJ? Najib da ya zuba mata mayin idanunsa ya maimaita sunan da take ta faɗi a cikin zuciyarsa. Haka nan bai san me yasa ba yake jin wani iri idan ta kira sunan MJ ɗin. A hankali ya taso daga inda yake tare ɗan matsowa kusa da ita. A nan kan hannun kujerar da take kwance ya zauna. Cikin wani irin yanayi da ke fusgarsa a kanta ya ce, "Oh sorry Laila, please stop crying." Ya faɗi maganar tare da ɗaura hannuwansa a kan nata hannun, wanda hakan da ya yi kuwa ba ƙaramin tayar masa da tsigar jikinsa ya yi ba. Taushi da kuma laushin hannunta ne ya soma ratsa shi. Hakan ya sa shi ɗan lumshe idanunsa. Cikin shagwaɓar da ita kanta bata san ta iya ba ta ce, "Da zafi sosai." Idanu ya kuma zuba mata, a hankali ya jawo ta jikinsa, tare da sanya tafin hannunsa ya rufe idanunta. A karon farko kenan a rayuwarta da ta fara shiga jikin wani namiji, wanda yake ba muharraminta ba. Kuma har yayi hugging ɗinta haka. Haka nan ta ji komai na duniya ya daina mata daɗi. Tunanin MJ ɗinta ne ya soma dawowa cikin brain ɗinta. A sanyaye ta saki kuka, cikin shagwaɓa ta soma motsa labban bakinta. Magana take sanyi amma ta kasa. Wani abu ne a cikin zuciyarta da take son bayyana shi, amma harshenta ya yi nauyi. Dole haka ta rintsa idanunta. Ganin haka ne ya sa Dr. Ishak ya soka mata allurar da ke hannunsa. Idanunta ta zazzaro tare da fasa ihu. Take ta soma yunƙurin guduwa. Rike ta Najib ya yi kam don ya san idan ya barta allurar za ta iya karyewa a jikinta. Haka tana ji tana gani aka yi mata allura guda biyu. Babu yadda ta iya. Ana gamawa kuwa ta fashe da kuka. A hankali ta zama jikinta daga na Najib ɗin ta kwanta a ƙasan kafet. Tsakaninta da Allah take kukanta, wanda ita kanta bata san kukan nan meye take yi ba. Don har cikin zuciyarta ba wai kukan allura take yi ba. Ganin haka ya sa Abu yin murmushi, kasancewar ya san tun a da can Laila na da shagwaba sosai da kuma yawan koke-koke, musamman idan ba ta da lafiya. Magunguna da ta Ishak ya rubuta wanda za a siyo a bata. Kallon Abu ya cikin son kwantar masa da hankali ya ce, "Ba wata matsala ba ce babba, insha Allahu za ta warke. Wannan injection ɗin su za su kashe mata zafin, kuma za su sa ta bacci sosai. Idan ta tashi kuma insha Allahu za ta ji ta normal. Wani lokacin dama ana samun irin haka, amma ba wani matsala ba ne, za ta ji sauƙi insha Allahu." Cikin gamsuwa Abu ya ce, "Alhamdulillahi." Hannu ya ba da ta Ishak ɗin suka yi musabaha sannan ya amshi takardar. Ya amshi takardar maganin da za a siyo wa Lailan. Najib wanda gaba ɗaya ya zama very weak saboda riƙon da ya wa Lailan. Shi ya karɓi takardar maganin daga wajen Abin, inda ya ce zai je ya siyo maganin. Ganin haka yasa Abu ya ce wa Momi ta kai Lailan ɗaki, don har ta fara bacci a nan kan kafet ɗin. Babu yadda Momi ta iya, dole haka ta kai Lailan ɗaki. Domin ko da wasa ba ta son nuna tsanan Lailan a gaban idanun Abun. Kasancewar ta jima da gane cewar Abu na matuƙar son Lailan sosai. Kusan a tare Najib da Dr. Ishak suka fita daga cikin falon, inda Dr. Ishak ya wuce ofis ɗinsa. Shi kuwa Najib kai tsaye nufi famasi don siya wa Lailan magani. Duk da cewa tuƙi yake yi, amma kwata-kwata tunaninsa da hankalinsa ba sa tare da shi. Ba abin da ke yawo a cikin tunaninsa da kuma brain ɗinsa.
sai haɗuwar jikinsa da na Lailan. Idanunsa ya lumshe domin moment ɗin ya yi masifar ratsa shi. Lallai yana da buri a kan Laila wanda dole kuma sai ya cika shi. Ɓangaren Malik kuwa, ko da ya ƙarasa bedroom ɗinsa, kai tsaye toilet ya wuce. Har yanzu zuciyarsa zafi take masa. Rigar da ke jikinsa ya cire tare ƙarasa gaban shower ya sakarwa kansa ruwa. Kasancewar hakan ne kaɗai zai sa shi ji zuciyarsa ta yi sanyi. Hannunsa ya kai inda ya shafi tattoo ɗin da ke kwance a gefen cikinsa, wanda aka rubuta Ashnur da manyan baƙi tare kuma juya harfan, ta yadda ba kowa ne zai fahimci abin da aka rubuta a wajen ba. Lumshe idanunsa yi, a hankali yake jin wani irin sanyi na shiga jikinsa. Duk yadda zuciyarsa ta kai ga tafasa, sai ya ji ta soma yin sanyi. Kansa ya kifa a jikin bangon yayin da ya zama ruwan shower na dukan naked skin ɗinsa, yana dukan bayansa. Labban bakinsa da ke ɗauke da danshin ruwa ya ɗan tsotsa. A sanyaye, cikin wani irin yanayi da ke bayyana zallan abin da ke cikin zuciyarsa, ya ce, "Ke ce rayuwata, ba zan iya rayuwa babu ke ba." A jiya zuciya ya sauke tare fesa da sassan iska ta bakinsa. Jinya da sanyin ruwan shower ɗin ke ratsa duk jikinsa ne ya sa shi kashe shower ɗin, tare ja wani farin towel ya ɗaura akan waist ɗinsa. Ƙarasawa gaban sink ɗin da ke cikin toilet ɗin yayi tare ɗauro alwala. Hannunsa ya ɗaura a kansa. Cikin nutsuwa ya soma ɗan kaɗe gashin kansa da ke jiƙe da ruwa. Hannunsa ya kai jikin wani hanger, wanda a nan jikin hanger ɗin yake rataye duk wani towel ɗinsa. Ɗaya daga cikin towel ɗin ya ciro tare da soma goge jiƙaƙƙen jikinsa da kuma jiƙaƙƙen gashin kansa. Ko da ya gama goge gashin kan nasa kuwa, na cikin wani dustbin ya jefa tawul ɗin. Sannan kai tsaye ya fice daga cikin bathroom ɗin. Ko da ya fito kuwa, nan kan wata chair da ke ajiye a gaban mirror ɗinsa ya zauna, yayin da gaba ɗaya jikinsa ke ɗauke da danshin ruwa, yayin da gargasan da ke jikinsa suka kwanta lif. Daga gefe guda kuwa, farar fatarsa har wani shining take yi. Wani ɗan ƙaramin tawul da ke ajiye a kan dressing mirror ɗin nasa ya ɗauka, wanda da shi ya amfani wajen sake goge naked skin ɗin nasa. Wani lallausan body lotion ya shafa a jikinsa. Haɗe kuma da shafa wani body spray mai daɗin ƙamshi a jikinsa, wanda gaba ɗaya ƙamshin spray ɗin ya cika cikin ɗakin. Cikin nutsuwa ya miƙe tsaye tare ƙarasa gaban sip glass ɗinsa, wanda ke cike da kayan sawansa. Wani simple three-quarter jeans ya ciro tare da sawa a jikinsa. Haka ba tare da ya saka riga ba, ya ƙarasa gaban bedside drawer ɗinsa. Ɗan jan murfin drawer ɗin ya tare ciro wani ɗan ƙaramin box mai kamar akwati. Ƙarasawa gaban lallausan kujerar da ke gefen gadon ya zauna. A hankali ya kai hannunsa kan cikinsa, daidai inda ya ɗaure da bandeji. Cikin nutsuwa ya soma warware bandeji ɗin da ke nannaɗe a kan ciwon da ke gefen cikin nasa. A hankali yake ɗan cije jajayen labbansa tare ɗan rintsa idanunsa, wanda da dukkan alama ciwon da ke wajen na ɗan yi masa zafi. Ko da ya gama cire bandeji ɗin, mai da kansa ya ajiye tare jingina bayansa da jikin kujerar. A hankali yake ɗan sakin numfashi. Still lumshe idanuwansa yana mai jin yadda ciwon nasa ke yi masa zafi. Duk da cewa kusan yanzu kusan 3 weeks kenan da jin ciwon nasa. Kasancewar sun je wani aiki ne, cikin rashin sa'a bullet ya same shi a gefen cikinsa. A kasalance ya buɗe ɗan ƙaramin farin box ɗin da ya ajiye a gabansa, inda ya ɗauko wani sabon bandeji da kuma wani magani. Sanin zafin maganin ya sa shi rintsa idanunsa. A hankali ɗan soma shafa maganin, wani irin zafi da raɗaɗi ne suka shiga ratsa ƙwaƙwalwarsa. Cije lips ɗinsa ya yi. Cikin ƙarfin hali haka ya naɗa sabon bandeji a kan ciwon. Duk da kuwa cewar yana jin zugi da zafi a jikinsa, amma dole haka ya daure. Bayan ya gama kintsa kansa ne ya tashi tsaye, inda kai tsaye ya nufi saman makeken gadonsa. Light up ɗin wutar ɗakin ya yi, sannan a hankali ya haye saman gadon nasa. Ɗan lamshe idanu yayi a karo na barkatai tare sakin bayyananniyar ajiyar zuciya. Har yanzu yana ji a ransa babu daɗi. Ga kuma zuciyarsa da ke a cinkushe. Sam kuma bai san me yasa yake jin hakan ba. Tuno da mood ɗinta na ɗazu da kuma sautin kukanta da ya yi ne ya sa shi sake mai da idanunsa ya rufe. Hannunsa ya ɗaura a daidai setin zuciyarsa yana mai saurara yadda zuciyar tasa ke bugawa.
Yana sauraron yadda zuciyarta suke bugawa. Wani abu ya tuna ne ya sa shi ya ɗan cije lips ɗinsa tare da sakin murmushi, har sai da labban bakinsa suka ɗan motsa. Wayarsa da ke yashe a kan gadon ya ɗauka tare da kunna ta. Hoton wata kyakkyawar yarinya ne ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar, wanda duka-dukanta ba za ta wuce shekara 9 ba. Yayin da yarinyar ke sanye da riga da wando, fuskar ta ɗauke ke da murmushi, wanda hakan ya ƙara ƙawata kyawun fuskarta. Idanunsa ya zuba wa hoton da ke mamaye a kan sikirin ɗin wayar. A hankali yake jin wani irin shauƙi na ratsa dukkanin ilahirin jikinsa. Matso da fuskar wayar ta sayi, a hankali ya ɗaura bakinsa a kan sikirin ɗin wayar. Cikin wani irin sassanyen murya mai ɗauke da daddaɗan amo ya ce, "My baby boy." Manna wayar ta sayi a kan faffaɗan ƙirjinsa tare da lamshe kyawawan idanunsa. Ya yi imani cewa wannan yarinyar ita ce bugun zuciyarsa. Haka kuma ƙaddararsa na tafiya ne daidai da rayuwarta.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.